General ƙanina ne. Shi Abdullahi Aliyu General ƙanina ne. Because shi na san shi shi ma fiye da shekara 40. Shi na san shi dalilin cousin ɗina. Akwai wani abokin wasana, Allah ya ji ƙanshi, Habibu. So shi mutumin Zaria ne, wata goggona ta haife shi a Zaria. To shi General tare suka yi secondary school da shi. Nan suke zanne a Ohinoyi Road a Kaduna. Shi su General suna gidan Abba Musa Rimi, shi kuma gidansu na kusa da gidan Abba Musa Rimi. Nan suka yi Labarai College. So kuma su sun haɗu a tun secondary school, ina ga koma shi ne. So saboda Habibu, saboda duk lokacin da zan yi tafiya kuma tun ina secondary school a Zaria, babarsu tana Zaria, goggona ce, so gidansu nike weekend. So duk abokan Habibu na san su, sun san ni, suna ɗauka ta a matsayin yayansu. So shi Habibu muka taho aka taho duk muna ta mu'amala da su General har Habibu Allah ya ɗauki ran shi. Lokacin ina chairman na Charanchi Local Government Habibu ya rasu. To tun da Habibu ya rasu sai na jawo General sosai a jikina kamar a matsayin Habibu. So shi ya sa muka yi ta mu'amala da shi. So duk wasu 'yan harkokina da Habibu ke yi a wannan lokacin da 'yan harkokin business ɗina da nake da 'yan kwangiloli na samu, so General shi ke tsayawa yana yi mani wannan abu. A lokacin da na sai tankokin mai a Kaduna ana ɗaukan mai, General shi ke kula, kamar shi ne general manager na operation ɗin da muke. So haka muka taho da shi, ina ganin shi a matsayin ƙanina. Kuma haka muke mu'amala iyayen shi, haka muke da iyayenmu da 'yan gidanmu da iyalanmu. So kaga shi ya wuce amana ta abun nan. So magana ce ta personal business ɗina ma shi ya running, tare muka yi. Sadda na tafi na zama chief of staff kuma shi ya zama man PA. Sadda na tafi SMEDAN shi ya zama man PA. Har lokacin da na taho takarar gwamna shi ma ya tafi takarar reps, kuma Allah ya ba shi nasara ya bani nasara. So ni ba na kallon General a matsayin mu'amala ta siyasa don saboda duk mu'amalolina da shi sun zo kafin siyasa. Sannan kuma tun da na san shi mutum ne wanda yake shi yana da alheri, yana da kyauta, kuma yana da wuce wuri ma. Because General na iya cin bashi ya baka kyauta. Kuma yana da ƙoƙarin sai ya faranta ma kowa rai. So ina ga wa'annan abubuwan ma da yake yi su suka yi earning ɗin mutane har suka ga cewa su ya zo ma ya wakilce su, saboda tun kafin ya wakilce su yake masu abin arziki. Kuma to be honest with you, sadda nake nan da sadda nake SMEDAN ya neman PA. Wallahi sai mutum 50 ya je wurina Abuja ban gan shi ba, General ya sallame shi, ya mai alheri, ya ce mashi ai ni na aiko. Wata sa'a ma ba ni na ba da ba, shi ya ɗau kuɗin shi ya ba su. Dan dai in ya ga aiki ya man yawa ko kuma ya ga yadda halin yake sai ya ƙoƙari ya yi. So yana da wannan abun. So ni General ɗan gidanmu ne. Kuma I see him as one. Kuma mahaifin shi kafin ya rasu ya bani amanar shi. Ya ce min komi na ga ina yi, ina da ikon da zan hukunta shi. Haka kuma mahaifiyar shi ta bani amanar shi. Kuma shi ma kafin mahaifinsa ya rasu ya ba shi amana ta. So kaga al'amarin da ke tsakaninmu da shi ba na siyasa ba ne, na 'yan uwantaka ne. Kuma tsakani da Allah yana yin ƙoƙari bakin iyawar shi. Don idan kana da irinsu da dama, ko maganar da muka faro, ni ina ga su General su suka yi ta wannan maganganun na in fito in takara in yi waye, su suka yi ta yi. Wata sa'a ma movement ɗin su ke ta yi suna fueling tun bani so har na shiga cikinta. Na fara shiga cikin al'amarin. Sannan kuma yana dai da rauni wani sa'i, shi in ya ga abu sai ya taso sai ya ji yana da ya samu karewar zuciya sau da yawa. Musamman lokacin da na ce zan aje aikin nan, yana ta ganin anya. So yana samun karayar zuciya ga wannan irin wannan abubuwa. Amma ba wai karayar zuciya ta Ta tsoro ba, a karayar zuciya na nimi zai same ni, sai ya ga kamar zan fada cikin wata matsala ko wata lalura. Ina ga shi ke karya mai zuciya. So akwai lokacin da ban mancewa, lokacin da aka kafa gwamnatin Aminu Bello Masari, ni ina can ina National Welfare Secretary. So sai General ya zo ya same ni, ya ce mani, "Yallaɓai, ƙara ka tai Katsina." Na ce, "Me ake Katsina?" Ya ce, "Ai mutane na can sun zanzana a ba su mukamai, kuma ranka ya in kana nan kaga an ce za a baka chief of staff, amma yanzu an ce da wane da wane sun kai wane da wane a basu, kuma an ce su za a basu, so ka tai wurin gwamna ka zanna." Na ce, "A Janar, ba zan je wurin gwamna in zauna ba, amma in gwamna ya tuna da ni ya bani mukami zan ansa, amma in sai na je wurin gwamna na zanna zai ban mukami, to a Allah ya ba da sa'a." Ha, sai ya sake dawo mani, hankalin shi tashi, ranka dai, dan Allah dan annabi ka san, sai ya mention suna wani, ya ce, "Ka san wani baya jin tsoron Allah, komi yana iya yi dan a samu wannan." Sai na ce mashi, "General, Allah na tsoron shi?" Sai ya ce Allah bai tsoron shi. Sai ce, "To hita ka bar mun ofis ɗina." Ya fita. So abubuwan, ka gane, ba yana yin na ba da wannan ɗan tarihi ne just to understand wannan point, amma yana da abun nan. So wata sa'a ma yana yin abubuwan ma da suka fi ƙarfin shi, amma kuma Allah ya ci gaba da taimakon shi, domin duk mai taimakawa mutane Allah ba zai bari ya yi ƙasa ba. Duk yadda ya yi ƙasa sai Allah ya ɗago da shi. Yana ga duk abubuwan da yake samu na ɗaukaka da ci gaba da yake samu, ina ganin halin shi ne da kuma taimakon al'umma da yake.